أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Ina Mafita. Kamar yadda muka yi bayani a shirye-shiryen da suka gabata, shine cewa menene musabbabin samun bambancin aƙidu ta yadda har wasu suke kafirta wasu, wasu suke ganin cewa kwata-kwata idan ba irin abin da suka fahimta ba, idan ba irin aƙidarsu ba, idan dai ba kana tare da su ba, to mutum komai shaidawarsa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to a gurinsu wannan mutumin kafiri ne shi, a gurinsu ɗan bid'a ne, a gurinsu mushriki ne shi. Bitahdid, musamman ina magana ne akan aƙida irin ta Salafawa, aƙida irin ta Wahabiyawa, waɗanda ya zamanto cewa kowa kafirtawa suke. Sun ɗauki cewa duk wata aƙida wacce ba aƙidarsu ba, to aƙida ce ta ɓata. Duk wata fahimta wacce ba tasu ba, fahimta ce ta ɓata. Duk wani abu da mutum zai yi, in dai ba irin nasu zai yi ba, to wannan yana kan ɓata kuma ya ɓace. Iya fahimtar su kenan. Amma babban abin da muke ƙoƙarin mu tabbatar da shi a cikin wannan shiri shine cewa to waɗanda suka tafi a cikin irin wannan aƙida ta kore komai, ta kore kowa, sai tabbatar da kansu, wannan asalin aƙida tasu ɗin menene tushenta, menene asalinta, daga ina ta samo asali? Shin daga Alƙur'ani ne ko kuma daga sunna ne? Idan a ƙur'ani suke ƙoƙarin su ce aƙidarsu haka take, shin ƙarar haka ƙur'ani ya faɗa ko kwa fassarar su ce ta kai su ga wannan ma'ana ɗin? A cikin wannan shiri muke so mu bayyana waɗannan abubuwa tun daga abin da ya shafi tauhidi na Allah Tabaraka wa Ta'ala har zuwa kan abin da ya shafi annabta da ma wani abu da ya shafi imama, har zuwa kan abin da ya shafi ma'ad, wato komawa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan kuma kafin mu shiga cikin bayanin waɗannan abubuwa kai tsaye, mun fara gabatar da wasu muƙaddimomi ko shimfiɗu da muke so mu ɗora bayani a kai. Abu kamar abin da Bahaushe yakan ce wai ta inda aka hau ta nan ake sauka, haithul bidaya haithun nihaya. Idan ba mu san cewa menene tushen wannan saɓani ba, ta ina wannan saɓani ya samo asali, to zai yi wuya mu fahimci ina aka sa gaba. Kamar yadda masana suke cewa, mutumin da ba shi da lafiya, yana rashin lafiya, wani ciwo yana damunsa, matuƙar ba a gano wane ciwo ne yake damunsa ba, to yi masa magani ba zai yiwu ba. Ashe gano ciwo shine muhimmin mataki da za a bi wajen magance rashin lafiya. Don haka a nan gano cewa ta ina wannan saɓanin ya shigo, ta ina wannan saɓanin ya kunno kai, ya aka yi wannan ya tafi can sunansa aƙidarsa kaza, ya aka yi wannan ya tafi can Sunansa aƙidarsa kaza, wancan yayi can, wancan yayi can, kowa da aƙidarsa. Menene musabbabin haka? Wane dalili ne yasa aka samu waɗannan saɓaninnuka, duk da cewa Alƙur'anin nan ƙwaya ɗaya ne, annabin nan na ƙarshen zamani annabi ƙwaya ɗaya ne, shine Annabi Muhammad ɗan Abdullahi ɗan Amina, alaihi afdalu salawatil musallin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. To tunda ku Alƙur'ani ɗaya ne, Allah nan da ya aiko annabi guda ɗaya ne, wannan annabin na ƙarshen zamani ƙwaya ɗaya ne, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma musuluncin nan ƙwaya ɗaya ya zo mana da shi, bai zo mana da wannan rarraba ba. To ta ina wannan rarraba ɗin ta kunno kai? A shirye-shiryen da suka gabata mun yi ishara zuwa ga wasu ma'anoni ko wasu abubuwa kamar haka. Na farko muka yi magana Allah Tabaraka wa Ta'ala shine ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya aiko shi da shari'a. Wannan annabi ɗin da ma annabawan da suka gabaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aikinsu shine alhidaya, shiryar da mutane. Menene shiryar da mutane? Za su koya mana tauhidi. Annabawa duk da Allah ya aiko shine menene cewa walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Allah ya ce kowace al'umma, walaƙad ba'athna fi kulli ummatin, haƙiƙa mun aiko da annabi a cikin kowace al'umma. Annabawan nan in sun zo me suke kiran mutane? Shine an i'budullaha, akan ku bauta wa Allah, wajtanibu taghut, ku kauce wa ku nisanci duk wani abu da ya karo da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan shine kira na annabawa zuwa la ilaha illallah, kaɗaita Allah Tabaraka wa Ta'ala. Don haka annabawa aikin su koya mana tauhidi, su gaya mana ya zatin Allah yake, su gaya mana ya siffofin Allah suke, su gaya mana yaya ayyukan Allah suke. Sai kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara ba su wani aiki, shine su gaya mana kuma wani aiki za mu aikata mai isa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan ya samar mana muna da abin da ake ce musu usul, muna da kuma abin da ake ce musu furu'. Usul su ne wato aƙida da ya zamanto cewa wajibi ne mai imani wa wato ainihin imaninmu ba zai tabbata ba sai mun riga mun yi imani da waɗannan abubuwan, sai mun san waɗannan abubuwan. Shine za mu zama ma tun farko mun yadda da Allah ɗin, mun yadda da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ta yadda za a iya kiran mu musulmi. Abu na gaba kuma sai su koya mana, to yanzu da muka zama musulmi, ya me zai dawwamar da mu a cikin musuluncin nan, ya kusantar da mu zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala? Sai aka kawo mana ayyuka da za mu aikata na ibada. Aka ce ai azumi, aka ce ai sallah, ai zakka, ai hajji. Ga ta ɓangaren kuma akhlaq, kyawawan ɗabi'u, ana koya mana ga abin da in kai za ka zamanto cewa ka zama fitacce wajen samun kusanci da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mun ƙara nuni ga cewa bayan haka sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce to ba fa kawai ya aiko annabawa da gaskiya ba ne, ba kawai Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da gaskiya ba ne, a'a, ya wajaba kuma mu ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka babu wata mafita ga mutum mutuƙar yana son ya amsa sunansa na musulmi face sai ya yi biyayya ga Allah kuma ya yi biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wata ayar Allah yake gaya mana cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Allah ya yi rantsuwa ya ce wallahi, Allah ya ce sam Na rantse da Ubangijinka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, la yu'minuna, ba za su taɓa yin imani ba, hatta yuhakkimuka, har sai sun sanya ka ka zama kai ne mai yin hukunci a kowane al'amari, fi ma shajara bainahum, a cikin abin da ya faru tsakaninsu. Shajara bainahum ɗin nan shine wato muƙaddara wata matsala ta samu ɗan adam a rayuwarsa, kowane mataki ya taka yana da buƙatar hukuncin Allah. Don haka a nan a cikin gaba ɗaya rayuwarmu ta gaba ɗaya muna da buƙatar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zama shine hakam, ya zama shine mai hukunci. Akasin yin haka, ba a yadda da hukuncin annabi ko na farko a ƙi yadda da annabi shine mai hukunci, to saɓanin imani ne, ba imani a nan, ɗaya kenan. Sannan idan ya yi hukuncin, la yajidu fi anfusihim harajan, mutum ba zai ji damuwa ba, mutum ba zai ji ƙaiƙayi ba a cikin zuciyarsa. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ba za su samu damuwa da kunci a zukatansu ba a cikin abin da kai hukunci. Wa yusallimu taslima, ba wai kawai mutum ya sallama na zahiri ba. A zahiri sai ka sallama wa ma'aiki, na farko ka yadda shine mai hukunci, na biyu in yi hukuncin ka yadda a fili, na uku kuma ka yadda a baɗininka, a zuciyarka, sannan ka miƙa wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama al'amura. Wa yusallimu tasliman, maf'ulun mutlaq, wato ka sallama wa Annabi sallama wadda babu wani kokwanto ko a cikin zuciyarka ko a zahiri a gani. Idan mutum ya tsinci kansa ba shi da wannan siffofin, na farko bai ɗau annabi shi ke hukunci ba, ko kuma annabin ya yi hukunci ɗin amma menene a zuciyar mutum yana da matsala da hukuncin annabi, kuma ya ƙi miƙa wa annabi wuya, to matuƙar waɗannan siffofi suka taru ga mutum, to kada ya kuskuren ambata kansa da cewa shi mumini ne, domin Allah ya ce wa rabbika fala wa rabbika la yu'minuna, wallahi ba za su yi imani ba,
Me salaf ɗin nan? Menene ahal ala haka nan ba ce musu ku bi Allahu alaihi wa ya ku sallah yaya aka ban mana kuma suka ce salafu su ne za su
ba za su taɓa yin imani ba. La yu'minuna ɗin da ce bai ce ma amanu ba, har zuwa ranar alkiyama la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Fi'lun mudari, wannan yu'minuna fi'lun mudari ne.
ko da ku ya fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
La yu'minuna, ba za su kasance suna masu imani ba.
Wassalamu alaikum. Kuke iya
Wato duk lokacin da mutum ya waye gari a kowane zamani, kamar alfi'lul mudari yadullu ala tajaddudi wal istimrar.
kulli umma alihi wa sallama ya faɗa daban ga cikin alƙur'ani
Fi'li mudari yana nuni akan cewa al'amarin nan fa yana ta faruwa ne, abin da yake faruwa bai tsaya ba, kuma wal istimrar, abin da ya zarce. Wato tun daga lokacin da Allah ya aiko ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama har Allah ya ɗauke duniyarsa, to fala wa rabbika la yu'minuna, sam wallahi babu wanda zai zama ya yi imani sai ya ɗauka cewa ya yi imani, cewa ya yadda, cewa ya sallama cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine mai hukunci. Shine mai hukunci. Sannan idan ya yi hukuncin sai an karɓa a zuci da baki.
Min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal
Aikinmu kuma sai ya nuna cewa mun yarda da hukuncin annabi. Sannan mu miƙa wa annabi wuya, mu sallama masa. In annabi ya faɗa, ba za mu ce in ba da nufin cewa fa muna da ta cewa ga abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zartar.
Sai ya zamanto cewa da za a ce ya Allah ya yi rantsuwa dan haka yake ba a'a zai katsa sallar ne ya tafi ya je abinda Allah ya gaya mana daga zarar annabi ya yi kira
Ba ruwaya muka kawo balle ka ce a'a sanadin ruwayan nan can akwai rauni. A'a, Alƙur'ani ne.
wa ayyukanku sai dai ma ka ga Allah ya ce sallallahu alaihi wa sallama har zuwa yau har zuwa Allah ya nade duniya babu wani
Alƙur'ani kwa duk al'ummar musulmi ta tafi akan cewa kamar yadda Allah ya faɗa, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Babu wata ɓanna, ragi ko daɗi da za ta shigo cikin Alƙur'ani. Allah ya kare Alƙur'ani ta wannan janibin kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala bai tsaya a nan ba, ya gaya mana mutuƙar mutum bai zama haka ba, to fa babu imani a tare da shi. Don haka ne idan Allah ya faɗa mana hukunci Ta hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar wannan ayar da za mu gani a cikin Suratun Nisa'i, ko kuma kafinta mu je wannan aya ta cikin Suratun Nur. Allah sai ya gargaɗi. Can ya ce wajibi a ba annabi, ya ce wajibi a sallama masa, sai yake ce mana innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasuli. Ba wani ne, ba wani wanda zai zama mumini, ba wani ne mumini ba sai muminai kadai, su ne waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da manzon Allah. Wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu. Idan sun kasance tare da annabi a cikin wani al'amari, a bisa wani al'amari wanda ya haɗa su, lam yadhhabu, ba za su tafi ba, hatta yasta'dhinu, har sai sun nemi izinin annabi. Innal ladhina yasta'dhinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasuli. Haƙiƙa waɗanda suke neman izininka ya kai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ulaika alladhina yu'minun, ula'ika alladhina yu'minun, su ne waɗanda suke yin imani. Kaga yu'minuna, yu'minuna, su ne waɗanda suke yin imani. Don shi imani ba abu ne guda ɗaya da za a ce an ya wuce ba. A'a, kullum mutum a rayuwarsa duk takun da zai yana da buƙatar imani, duk motsin da mutum zai yana da buƙatar imani. Istimrar ne wa tajaddud. To wanda a rayuwarsa ya kasance duk yadda zai motsa yana neman izinin annabi. Wato a nan ayan nan muka ɗau ma'anarta wasi'a, ma'anarta da faɗi, shine rayuwar mutum gaba ɗaya ya kasance yana sauraro ya ga meye annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya umarni, meye annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hani. Idan mutum rayuwarsa ta zama haka, to wanda ya yi haka, ula'ika alladhina yu'minuna, su ne waɗanda suke imani, suke imani da Allah da manzan Allah. A ciki a gaba idan muka je za mu gani cewa rayuwar mutane fa aka ce ko da kuna zaune tare da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yanzu ana muƙaddara ana zaune, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana magana, to bai halatta ga mutum ya tashi ba har sai ya nemi izinin ma'aiki. Wato kamar mace mutane da ɗalibai 'yan makaranta suna zaune a cikin aji. Kaga ɗalibai in suna zaune a cikin aji, musamman mu ɗauka ɗaliban firamare, mutum ba zai tashi ya fita ba sai ya nemi izini, ya ce zai je bayan gida misali, zai je ya yi bawali, ko ga wata matsala ta dame shi, sai a bashi izini. To haka mutane suke dangane da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Mutanen nan ku kowaye mutum babu bambanci. Na farkon waɗanda aka gaya waɗannan maganar su ne waɗanda suke gaban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, wato sahabbai. Su aka ce musu in kuna zaune da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, to wani daga cikin ku bai halatta bai tashi ya tafi wani buƙatarsa har sai ya nemi izini, ya ce ya Rasulullah, ina neman izini. Annabi idan ya ce masa je ka, to sannan ya samu ya zama mumini. Amma da zai tashi ya je aikin gabansa ba tare da izinin annabi ba, to ba sunansa mumini ba. Haka Allah ya gaya mana, Allah ya gaya mana wannan magana ɗin. Shi isa a can ƙasa a cikin aya ta 63 wato uku, shine sai Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Waɗanda ba su ji wannan magana ba, an ce ko in dai kuna haɗe da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wani al'amari ya haɗa ku, ana zaune da ma'aiki, ana tare da ma'aiki, to ba wanda yake da haƙƙi ko ya halatta gare shi. Wannan rashin haramcin ku kamar a ce bai halatta ga mutum ya sha giya ba, bai halatta ga mutum ya yi menene ba, ya yi zina ba, wal iyadu billah. Wannan haramcin mutum ya tashi ya tafi Ba tare da izinin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama ba, Allah ya alƙawarin azaba. Shine Allah ya ce to fa falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, waɗanda suke saɓa wa umarni na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to wallahi su yi ta kansu, su kuka da kansu. Domin me? An tusibahum fitna, su ji tsoron kada fitina ta same su. Ay falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi isabatal fitna, waɗanda suke saɓa wa al'amarin annabi to fa su ji tsoronsa fitina ta same su. Aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba narko mai tsanani ya same su a ranar gobe kiyama. Allah gargaɗi yayi akan waɗanda annabi zai ce kaza, wannan ko umarni na annabi, sawa'un faɗa da baki, umarni ya ce a yi ko kuma ya ce kada a yi, to amr ɗin nan yana nufin umarni da hani. In annabi ya ce a yi kaza to wajibi ne a yi, in ya hana a yi kaza to wajibi ne a hannu. Duk wanda ya saba wannan ka'ida ɗin ta Alƙur'ani da Allah ya gindaya wa al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama dangane da fiyayyen halitta annabin rahma Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, to yana da matsala imani, babu imani da farko. Ballantana ka zo ka ce ne, ballantana ka zo ka ce ya kamata a bi shi, ballantana ka zo ka ce shi abun kwaikwayo ne, ballantana ka zo ka ce shi wani abu ne da mutane za su kalle shi su sami imani, domin shi ba shi da imanin. Shi isa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu da muka je. Kafin dai mu tafi wannan ɗan hutu ɗin, muna magana ne akan wajabcin biyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama da kuma irin haɗari da ke tattare da saɓa wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallam. Muna cikin karanta wannan aya ta cikin Suratun Nisa'i, aya ta 14, inda Allah ta bakunci aya ta 13 zuwa aya ta 14. A wannan aya ta 13 Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, bayan ya yi bayani akan hukunce-hukunce, sai ya ce mana tilka hududullah. Waɗancan bayanan da hukunce-hukunce da Allah ya faɗa, ya ce to fa ba wani wanda yake da ikon ya yi tadakhul, ba wanda yake da ikon ya canza, ba wanda yake da ikon ya kawo wani abu a ciki. Saboda mai Allah ya ce tilka hududullahi, waɗancan iyakokin Allah ne, dokokin Allah ne, shinge ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma menene sai yake cewa wa man yuti'i Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawz al-azim. Tunda Allah ya faɗi ƙa'idoji, ya faɗi dokokinsa, to anan ka sani fa ba wata mafita, ba wani wanda yake da wata mafita. Shine wa man yuti'i Allah wa rasulahu, wanda yayi da'a yayi biyayya ga Allah da manzansa. A ina? Akan hukunce-hukuncen da annabi ya kawo, akan umarnin da annabi ya yi, akan umarnin da annabi ya hane. Shi kuma daga ina? Daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai yake cewa Allah ya ce yudkhilhu jannatin, zai shigar da shi aljannatai, tajri min tahtiha al-anharu, aljannatan da ƙoramai suna gudana a cikin waɗannan aljannatai ɗin, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin waɗannan aljannatai ɗin. Ya ce wa zalikal fawzul azim. Wancan aljannatai da Allah ya faɗa to shine farabo mai girma da Allah yake gaya mana za mu samu. Amma akasin haka fa sai ya ce wa man ya'si Allah wa rasula, duk kuma wanda ya saba wa Allah da manzan Allah, wa ya ta'adda hududa, ya ƙetare iyakokin Allah da manzan Allah, A nan akwai abu me isa Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasula wa yata'adda hududallahi, ko kuma wa yata'adda hududa rasulillah. A bisa ka'ida ta nahau shine wannan zamiri din zai koma zuwa abin da yake mafi kusa. Wa yata'adda hududa rasuli, duk wanda ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah, ya saba dokokin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo da su, ya ginda ya ka'idojin da ya sa mana, umarni da hani da ya mana, duk wanda ya ƙetare su, Allah ya ce yudkhilhu naran khalidan fiha. To ba makawa Allah zai shigar da shi cikin wuta, zai dawwama a cikin wutan. Sannan walahu azabun muhin, sannan azaba ta wulaƙanci ta tabbata gare shi. Makalli nan a ciki wannan yana nuna cewa me yasa aka ce wa man ya'sillaha wa rasula wa yata'adda hududa, ba a ce wa yata'adda hududahuma ba? Saboda duk abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko mai annabi ya faɗa, umarni da hani, wasiya ta ma'aiki, da duk abin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wannan shine tafarkin da za a bi, to dole abu wannan. Saboda me? Ba ganin dama ya faɗa ba, shi annabi ɗin nan daga Allah yake karɓowa. Wannan yana daga dalilan da ya sa za mu ga cewa duk da ba mahallin bahasinsa ba ne, amma za mu ce annabi ba ijtihadi yake ba. Annabi duk abin da kaga ya kawo, to kai tsaye ne ya karɓa daga Allah Tabaraka wa ta'ala. To tunda daga Allah Tabaraka wa ta'ala yake karɓa kai tsaye, shi isa ma Allah ya ce wa ya ta'adda hududahu, wa man ya'si Allah wa rasula wa ya ta'adda hududa, duk wanda ya saba, yake saba wa Allah, ko kuma duk wanda ya saba wa Allah da manzan Allah, ya ƙetare dokokin manzan Allah, ya ƙetare iyakokin manzan Allah, ya ƙetare shingaye na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, to ya sani yudkhilhu naran khalidan fiha, Allah zai shigar da shi cikin wuta. Wannan wutar kuma idan aka shigar da shi cikinta, zai zama ya dawwama a cikinta, kuma azaba ta wulaƙanci ta tabbata gare shi. A wannan janibi kenan. A gaba ma akwai wata aya ɗin. Alƙur'ani ya warware mana komai. Alƙur'ani ya gama gaya mana ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama wane ne shi. Duk wani abu da zaka faɗa na falalar ma'aiki, zaka ga cewa Alƙur'ani ya yi nuni gare ta. Illa iyaka sai dai idan mutum ya ƙi yadda ya karɓi ƙur'anin daga waɗanda ya kamata ya karɓi ƙur'anin, sai su susuta ma'anar aya ɗin ya zamanto cewa ba su nuni ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ba, ko kuma su tsallake su tafi wani tawiloli nasu. Amma haƙiƙanin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana na ƙima da matsayi da muƙami na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, idan muka zo cikin Ƙur'ani, duk amsar da muke buƙata dangane da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai ta. Da haka bisa la'akari da irin waɗannan ayoyi, ba buƙatar mu zo mu ce annabi yana ijtihadi, yana faɗar ra'ayin kansa. A sannan sai Allah ya gaya mana nan, Allah ya gaya mana dole mu bi annabi. Sannan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Allah ya gargaɗe mu da saba masa. Shi isa sai Allah ya ƙara cewa wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. A cikin Suratul Ahzab aya ta 36 Allah yake gaya mana wa ma kana li mu'minin, ay la yumkin, la yajuzu li mu'minin, bai halatta ga wani mumini namiji ba, hakanan bai halatta ga wata mumina mace ba su kasance idan qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzansa suka zartar da wani al'amari, suka yanke wani al'amari, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, Ya zamanto cewa ga abin da Allah ya yanke, ga abin da manzon Allah ya yanke, ga abin da Allah ya tsara, ga abin da manzon Allah ya tsara, ga umarnin Allah, ga umarnin manzon Allah. Amma sai mutum ya tafi ya kawo wani zaɓi nasa daban, ya zamanto cewa a muƙabil ɗin a daura da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi ma yana da nasa. Annabi ya ce kaza, sai a waye gari wani ya ce kaza, kuma sai a ce shi kenan yanzu ba na annabin ne daidai ba, na wane shi ne daidai. Allah ya ce mana a'a, ba haka ba ne. Mutuƙar ka samu mutum ya yi haka, to ka ɗauke shi ma mumini, ballantana ma har maganarsa ko aikinsa ya zama yana da wata kima a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine asalin matsalab ɗin, wannan shine asalin matsala ɗin, cewa masdari da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ya zama mana ma'auni ne da in za mu fahimci cewa shin Allah muke bi ko ba Allah muke ba, shine fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana mutuƙar mutum mumini ne, to zai zama wa yusallimu taslima ne. Amma in dai ka ga mutum zai Allah da manzan Allah za su faɗi wani umarni, annabi zai yi umarni shi ma ya faɗi nasa, to imani ka sa masa alamar sokewa, kai cancel ɗin imaninsa, ba imani a wajen shi. Isa Allah ce la yumkin, ba zai yi ba. Mutuƙar mutum mai imani ne, ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzan Allah, sannan kuma Allah da manzansa su yanke wani al'amari, sai ya zama yana da nasa zaɓin. Allah ce hakan ba zai yi ba. Shi yasa sai Allah ya ƙara magana da cewa wa man ya'si Allah wa rasula. Ka gane duk abin da annabi ya umarni fa sai an bi. Don haka duk wanda ya saba wa Allah, ya saba wa manzan Allah, Allah ya gaya mana faqad dhalla dhalalan mubina, haƙiƙa ya ɓace ɓata bayyanannen ɓata ne. Ba buƙatar ka yi bincike akan shin wane daidai yake ko ba daidai yake ba, mutuƙar cewa annabi ya yi umarni ya saba umarnin annabi, mutuƙar cewa annabi ya sa shi yaƙi, matuƙar cewa annabi ya hana shi yaƙi hannuwa, mutuƙar cewa annabi ya ɗora shi akan abu ya ƙi hawa kan abun, matuƙar cewa annabi ya bar shi akan abu ya sauka daga kan abun, matuƙar cewa ya kauce wa tafiyar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, kada ka wahalar da kanka a fahimta cewa wannan daidai yake ko ba daidai yake ba. Wannan ita ce ka'ida ta Alƙur'ani. Abu na gaba, za mu ga cewa ba laifi a nan mai ishara da tafsiri da wasu malamai suka yi wa wannan aya ɗin, shine cewa kamar idan muka koma tafsirin Tabari, a cikin tafsirin Tabari ya yi ishara da tafsirin wannan aya, yake cewa ya kulu ta'ala zikiruhu, Allah Maɗaukaki yana faɗa, lam yakun li mu'minin billahi wa rasuli, ba zai yiwu a ce ga wani mumini wanda ya yi imani da Allah da manzan Allah, namiji kenan, wala mu'minatin, ko wata mumina mace, idza qada Allahu wa rasuluhu fi anfusihim qada'an, annabi ya zarce musu, ya yanke musu hukunci, Allah da manzansa su tsara musu doka, Allah da manzansa su ce ga yadda zai, Allah da manzansa su hana shi, Allah da manzansa su ce ga yadda za a yi, Allah da manzansa su ce ga abin da yake daidai, sai ya zama an ya takhayyaru min amrihim, sai su kuma sai su je su zaɓi wani al'amarin nasu daban, ghairar alladhi qada fihim, sabanin abin da annabi, wani abin da Allah da manzansa suka zartan musu, wa yukhalifu amra Allah, sannan su saba umarnin Allah wa rasuli, su saba umarnin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ba wa hukunci da abin da Allah da manzansa suka zartar. Idan aka yi haka, fa ya'suhuma, duk wanda ya haka to sai ya zama ya saba wa Allah, ya saba wa manzo. Shi kuma fa wa man ya'si Allah wa rasulahu fi ma amara aw nahaya, Duk kuma wanda ya saba wa Allah da manzansa a cikin abin da Allah da manzo suka yi umarni ko suka yi hani, faqad dalla dalalan mubina, haƙiƙa sun ɓata ɓata mabayyane. Ya ƙuli shine faqad jara an qasdi sabili wa salaka ghaira sabilil huda war rashad. Duk wanda ya aikata haka, to ya sani fa ya fita daga tafarkin shari'a ne, ya bi tafarki na ɓata, ya kauce wa tafarkin shari'a, ya bi tafarki na ɓata. Saboda menene? Duka hanyar da aka kauce umarnin ma'aiki, annabi ya ce a yi aka ƙi, ko ya ce kada a yi aka yi, to wannan hanyar sunanta hanyar ɓata, kuma ɓatan nan bayyanannen ɓata ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan tafsiri ɗin a cikin tafsirin Tabari wannan maganar ta zo. Hakanan wata aya ɗin in muka lura, shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, yake cewa: innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim. Haƙiƙa waɗanda suke saɓa wa Allah Tabaraka wa ta'ala, suke saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ce kubitu, ukhzu, an ɓadda su, ɓatattu ne su, ɓata kuma irin na ƙasƙanci. Wannan yuhadduna Allah, yu'adduna wa yushaquna ko yushaqiqun, waɗanda suke gaba da annabi ko kuma waɗanda suke saɓawa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ya ce ko to ai an halakar da su, sun halaka. Wannan saɓawa Allah, saɓawa manzon Allah ai halaka ne, ba wani abu bane. Haka ne a cikin tafsirin, don haka ne a cikin tafsirin wannan aya ɗin malaman tafsiri suke cewa ayyuhadun bi ma'ana yu'adun wa yushaqiqun, waɗanda suke gaba da ma'aiki, waɗanda suke saɓawa umarni na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, to ko beto ukhzu wa uhliku, waɗannan an ƙasƙantar da su, an wulaƙanta su, an halaka su, sun samu khizi, sun samu halak, sun samu ɓata. Babu abin da ke cikin saɓawa umarni na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama sai ɓata. Wannan ko waɗanda suka gabace su na wato ainihin mutanen annabawan baya, su ma ba wani abu ya halakar da su ba, shine saɓawa umarnin annabawansu, kama kubital ladhina min qablihim, kamar yadda aka halakar da waɗanda suka gabace su. Waɗanda suka gabace su ma halakar su tana cikin saɓawa annabawansu ne, wa illa da sun yi biyayya ga annabawansu, sun yi bi umarnin annabawansu, abinda annabawansu suka ɗora su a kai sun bi, da Allah ba zai halaka su ba. Allah zai saka su cikin rahama ne, domin Allah ya halicce mu ne don ya mana rahama, ba ya halicce mu ba don ya mana azaba. Don haka saba wa umarni na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama bata ne, bata kuma wanda yake bayyanannen bata. A nan ma a cikin tafsiru na Attibiyan na Shekhu Tusi, shi ma ya ƙara gaya mana bayanin shigen irin wancan bayani ɗin. Amma saboda a neman magana da cewa lokaci ya yi, a nan ne zan dakata daga cikin wannan bayani. Idan Allah ya kai mu a cikin shiri na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. A kasance tare da mu.